Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Fitacciyar jarumar fina-finan Kannywood, Sadiya Gyale, ta ƙaryata labarin mutuwarta da aka yaɗa a kafafen sada zumunta. Sadiya ta shaidawa kafar BBC cewa ita dai tana zamanta da lafiyarta, sai kawai ta ga ana ta kiranta a waya ana tambayar ta ko lafiya, don ga labarin da ke yawo a kafafen sada zumunta. Ta ce tun tana ɗaukar abin kamar wasa, sai kuma ta ga cewa lallai an yaɗa labarin cewa ta mutu. Ta ce labarin mutuwarta da aka yaɗa ya sa masoyanta da dama cikin tashin hankali, domin kuwa wasu daga cikinsu ko bacci kasa yi suka yi, wasu kuma a ranar ko abinci ba su iya ci ba, in ji ta. Sadiya ta ce ita a gaskiya labarin sam bai dame ta ba, don ko a ranar ma bacci ta yi har da munshari, domin ta san cewa dukkan mai rai mamaci ne wata rana. Jarumar ta ce waɗanda suka mutu ba gaggawa suka yi ba, haka waɗanda suke raye ma ba jinkiri suka yi ba. Fatanta dai Allah ya sa ta cika da kyau da imani. Sadiya Gyale ta ce a gaskiya irin yaɗa wannan labarai na ƙarya sam ba daidai ba ne a cikin al'umma, musamman musulmai. Ta ce a gaskiya duk wanda ko wadda ta shirya wannan labari to ta ɗaukar wa kanta ko kansa babban alhaki, kuma babu wata riba da mutum zai samu a kan hakan. Jarumar ta ce duk wanda ke faɗar wane ya mutu ko wance ta mutu a halin ƙarya ne, to Allah ne kaɗai ya san gawar fari, kuma ba mamaki ma shi mutumin da ke yaɗa irin wannan labarin shi ke kusa da rami. Sadiya ta ce tana goyon bayan matakin da gwamnatin tarayyar Nijeriya ta ɗauka na gangami akan masu yaɗa labaran ƙarya, musamman a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya dai gwamnatin Nijeriya ta ɓullo da shirin yaƙi da labaran ƙanzon kurege, amma kuma har yanzu a iya cewa ba a rabu da bukar ba, domin kuwa har yanzu ba a fasa ba. Wace ce Sadiya Gyale? Tana daga cikin jaruman fina-finan Kannywood da suka yi fice musamman a tsakanin shekarun 2000 zuwa 2012. Ta fito a fina-finai da suka yi fice kamar Balaraba da Ikiram da Ƙugiya da Tutar So da Kishiya ko 'Yar Uwa da kuma Ƙauna. Ta yi aure a shekarar 2015, amma kuma daga bisani sun rabu da mijin. Ba ta fitowa a cikin fina-finai a yanzu. Ta fito a fina-finai tare da jarumi kamar Ali Nuhu da marigayi Ahmad S. Nuhu da Aminu Sharif Momo da dai sauransu.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.